إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى في هداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis 20 daren Juma'a 21 ga watan Jumada Thani, a wata na biyu ba wata na shida jerin watannin musulunci. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 11 ga watan 12 miladiyar shekara 2025 in saha. A wannan masallaci mai albarka, masallacin rigayi mai girma sarkin kofin Zazzau, Ubangiji ta'ala ya gama ran shi da gafara. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, satin da ya gabata mun karkare zance a babi na uku da duka fasalolin da malam ya kawo. Yau za mu tashi babi na huɗu, kuma shine babi na ƙarshe cikin jerin babukan da ke cikin littafin. Babi da malam ya buɗe zai magana akan albid'a, zai magana akan bid'a. Yace albabur rabi albid'a, babi na huɗu ya ce shine bid'a. Malam ya ce wa yatadammanu al-fusul taliya, wannan babi ya ƙunshi waɗannan azuzuwa masu zuwa ko wa'annan kashe kasusuwa na zance, kashe-kashen zance kamar haka. Yace al-fasl al-awwal, fasali na farko, ta'riful bid'a anwa'uha ahkamiha. Mala a wannan gaba zai mana ta'rifin biɗa, menene ita bid'ar karan kanta da kuma nau'o'inta da kuma hukunce-hukuncin kowanne daga ciki. Sannan a fasali na biyu zai magana akan zuhurul bid'i fi hayatil muslimina, yadda biɗa ta tsoro ta bayyana a rayuwar musulmi, wal asbab allati addat ilaiha, da kuma dalilan da suka haifar da haka. A fasali na uku ya ce mawqiful ummatul islamiyya min al bid'ati. Malam zai ambata mana matsayi na al'umman musulunci, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dangane da shi wannan matsala ta biɗa, wal manhaj Ahlus sunna wal jama'a fi raji alaihim, da kuma manhaji na Ahlus sunna masu tamassuki riko kam kam da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin raddi mai da martani akan biɗa da dukkan wani nau'in biɗa da aka kirkiro ta. Ba sa yi shiru su zura mata ido sai sun yi inkarin ta. Wanda zai bi rubibi ya bi rudu ya bi akan hujja, wanda kuma zai shiryu ya tsayu akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka yayi a hakan akan hujja da dalili da fayyacecen zance. Alfasal rabi ya ce fil kalami ala namazij min al-bid'ah al-ma'asira, zai mana bagaya ne akan wasu manya-manya ginshikai tushe na bid'o'i wanda ake a wannan zamani. Yace su ne al-ihtifal bi maulidin nabawi, shine bikin murnan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taru a dinga kiɗa ana wake-wake da duk abin da ake da sunan wai murnan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin bid'a wadda ake yin shi babba a wannan lokaci. Sannan a tabarruk bil amakin wal athar al amwat wa nahwi dalika, sannan neman albarka da kaburbura da kuma gurabu na matattu, abin da kila suka yi amfani da shi sun mutu, a ce a za a riƙe a matsayin ne, a matsayin neman albarka. Takalmi ne, gashin kai ne, misali wula ne, da duk abin da ya kama da haka, inda suke zama ne wai kwaikwayo gawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin ma Annabi kishiya akan wannan hususiyya ɗin nan.
Manzala shine tilo kadai wanda ake neman albarka da gangan jikinsa, amma banda shi babu wanda ake bibiyan asarinsa ana neman albarka. To akwai wasu wurare wanda zaka ga ana zuwa ana neman albarka wurin, to za mu ji. Sannan na uku, albida'i fi majalil ibadati wa taqarrubu ila Allah. Zamu ji bayani dangane da bid'a a fage na bauta da neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wayannan su ne fasali guda ɗaya bayan ɗaya guda huɗu da malam ya kawo, wadda a fasali na huɗu ya kawo masail guda uku. A fasali na farko shi ma zai magana akan matsaloli ne guda uku, sannan a fasali na biyu shi ma zai magana da akan matsaloli guda biyu, fasali na uku shi ma guda biyu ne, matsaloli guda biyu zai tattauna. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya dace da harshen mu akan faɗin daidai. Allah ya mana tawfiki. Malam ya ce ta'riful bid'a, ya ce ma'ana bayani akan mecece ake nufi da bid'a, anwa'uha, nau'inta, wa ahkamuha, da kuma hukunce hukuncenta. Malam a wannan gaba ana bid'a mecece ita, to kuma bid'a kwara ɗaya ce ko nau'i nau'i ne? To in an same ta ga su, to wanne ya hukuncin kowanne daga ci? Na farko ya ce ta'rifuha, ya ce ma'anarta, ya ce albid'atu fil lugha, in aka ce bid'a a yare, amma an ga ta yare, ma'khuzatan min al-bid'a min al-bada'u wa huwa al-ihtira'u ala ghairi misalin sabiq. Yace kalma ce da aka tirato ta daga al-bada'u, kagawa, farar da wani abu, abin da ba shi sai a samar. Shi yasa ya ce huwa al-ihtira'u ala ghairi misalin sabiq, shine ka kirkiro wani abu wanda da can babu shi kuma ba tare da ka kwaikwaya kwafafa a gurin kowa ba. Wannan shi ake cewa bid'a a yare, amma a samar da wani abu wanda da ba shi ba kaman shi kwata-kwata, bayan existing, kuma ba an kalla ne a gurin wani aka samu ba, kawai sai ka yi tunani kawai sai ka kirkiro shi. To wannan shi ake cewa bid'a. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin wannan dalilin da ke nuna haka akwai faɗin shi ta'ala aya ta 117 cikin suratul Baqara, badi'us samawati wal ard. Ubangiji ta'ala shine wanda ya kaga halittar samai da ƙasa. Kaga Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, a da can babu su, sai ya halicce su. Allah sai ya kirkiro su, ya kaga halittar su kuma ba tare da ya kalla halittar saman a gurin wani ba, dan babu wani wanda ya gabaci Allah madaukakin sarki. Shi farkon shi ma ba ta da farko, ƙarshen shi ma ba ta da ƙarshe. Shine awwala awwal, shine awwalu, shine al-akhir. To saboda haka Allah da ya tashi halittar sama bai kwaikwaya gurin kowa ba, bai kwafa daga ko ina ba. Shi yasa ya ce ay muhtari'aha, wanda ya kage ta ala gairi misalin sabi, ba tare da kwaikwayon wani da ya gabata ba. Yace qauluhu ta'ala, haka nan ya zo a cikin faɗin shi ta'ala a cikin suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ana wa ma ala ila rasulun mubin, illa wa ma ana illa wa ana illa nadhirun mubin. Ya kawo wannan aya dan ya tabbatar da wancan ma'ana ta luga da wannan kalma take ɗauka. Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Larabawa, musamman mutanen Quraysh, mushrikan Larabawa da kuma al'umman duniya sahu na biyu. Sun yi inkarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi karbansa, sun ki yarda a matsayin shi na manzo daga Allah madaukakin sarki. Sai ta ce kulce da su ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ne farau ba daga manzanni, ba ni ne wanda ya fara wannan ikirari cewa shi manzo ba ne. A'a, kafin ni kuna da labarin wasu manzanni sun gabata bayana, sun gabata kafin ni, kuma kun ji labarin su, wasu ma kun ji duriyar abin da ta gudana tsakaninsu da mutanensu. Wa ma adari ma yufalu bi wala bikum, kuma ban san me za a yi Ubangiji zai aikata game da ni, ban san abin da zai aikata game da ku ba. Ni da ku gaba ɗaya bayi ne na Allah madaukakin sarki, al'amarin mai na gurin Allah madaukakin sarki. In attabi'u ila ma yuha ilai, ba komai nake bi ba face abin da Allah madaukakin sarki ya wahayinsa zuwa gare ni, wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ban zama face mai gargaɗi mai bayyana gargaɗi. Ai ya ce ma kuntu awwal ma ja man jaa bi risala, ba ni ne farkon wanda ya zo da manzanci ba.
Min Allah ila al-ibad. Wannan manzanci daga Allah madaukakin sarki zuwa ga bayinsa. Bal taqaddamani kaseeran min ar-rusul. Dai ma da yawa daga cikin manzanni sun gabace ni. Manzan Allah shine manzan annabin karke, shine cikamakin annabawa gaba ɗaya. Gabanin shi an samu annabawa, Allah kaɗai ya san yawansu, ya san adadinsu. Ya alkur'ani ya ambatan mana guda 25. Wa yuqalu ibtada fulanu bid'atun. Na aka ce ibtada fulanun bid'atun a yare, wane ya kirkiri wata bid'a, ya'ani ibtada tariqatun lam yusbaq ilaiha. Ya kirkira wata hanya, wata tafarki wanda babu wanda ya gabace shi akan ta. Kenan ya kirkiri wata tsurfa, wata al'ada wadda babu wani wanda ya gabace shi akan ta. Shi kadai ya tsirfa abinsa, bai kalla a gurin kowa ba. To wannan shi ake ce ma bid'a a yare. Saboda haka kenan kirkiran wani abu wanda da can babu shi, yanzu sai a samar da shi. Malai ce wal ibtida alal istismaini, ita bid'a kaso biyu ne. Yace ibtida fil ibadati, fil ibadat, fil adat kai. Yace akwai bid'a a cikin abin da ya shafi al'ada, zamantakewa na rayuwar yau da gobe. Kal ibtida al muqtari'atu al hadithiyya wa hiya mubahun li'anna al asl fil adati al ibaha. Kaman kirkire kirkire da ake yi yau na ci gaban kimiyya da fasaha, abin da ya shafi rayuwa, sai a samar da abin da ba babu shi. Yanzu wannan abin da ba shi, abin magana nan, kaga an samar da shi. Da babu kujera irin wannan, yanzu an samar da shi. Da babu motoci, an samar da su. Da babu fanka, an samar da su. Da me ake cewa, da technology ceiling ya zo, sai aka daina sa a shedari ko asabari. Yanzu to da aka samu silin, sai kuma ga POP yanzu, sai aka daina amfani da silin, sai aka koma wasu na sa POP. Duk wa'annan kaga da can babu shi. Zaka ƙirga shekarun da POP ya shigo, zaka ƙirga shekarun da silin yanzu, zaka ƙirga shekarun da duk wa'annan ababen suka zo. Fankan nan zaka ƙirga shekarun da suka zo, motar ma zaka ƙirga shekarun da aka kirkiro ta, ƙwallon jirgin nan zaka ƙirga shekarun da aka kirkiro shi, da can babu shi. To duk wa'annan kirkire-kirkire da kere-kere da ake yi a abin da ya shafi rayuwa, to shine nau'i na farko. Malam ya ce wa hadha mubahun, wannan ya halatta ka zama dan bid'a a rayuwa. A rayuwanka kullun ka rinka kirkiro abu na ka sauƙaƙa a ci gaba, wannan mubahun ne. Yanzu wannan aiki rigan naka da can an yi lokacin da ba ta, wani ya zo na yi tunani kawai sai ya ce bari a yi mai kwabo kwabo, sai ya zo na yi ta mai kwabo kwabo, sai kuma gashi sai muka kyau. To haka yanzu duk wani abu da aka samar da shi yau wanda da can ba shi na rayuwa, ba a kiran suna bid'a a mahanga ta shari'a, sai dai a mahanga ta yare sai a ce wannan ai kirkirarren abu ne. To duk abin da yake bai shafi ibada ba, bai shafi addini ba, to wannan ba a ce mishi ibada, ba a ce mishi kai bid'a. Ko da abun kuwa ana amfani da shi wurin ibada, sunan shi masalihul mursala, sunan shi masalihul mursala, kuma malamai sun san haka. A manzo Allah ne tashi aikin haji, aikin haji menene? Walillahi ala nasi hajjul bait. Kaga aikin haji wajibi ne, ibada ce. Amma me manzo Allah ya tafi? A raƙumi ko ya je a jirgin sama ne? To yanzu wanda ya zo ce maka ai zuwa aikin haji a jirgin sama bid'a ne, sai kai mai dariya kawai ka kalle shi ta baya. Ai wasa'il ne, wasa'il ne. Aikin daban, shi abin da ka je aikin daban, bai shafi aikin ba, bai shafe shi ba. Saboda ka baka haɗa su. Ai kafir ɗin nan da manzon Allah ai masallacin shi ba ma daɓe haka ne, kai ba ma gini irin wannan ba ne, tun an yi ruwa har kan gangaro ya shigo masallaci. To amma yanzu an yi garu irin wannan bulo da bulo, an yi waye tabarkalla masha Allah, an yi sa filin, kaga ce yanzu an yi bid'a. A waye ga maka? Ai da wannan shi sallan yana haɗe da sallan ne? Ba ya haɗe da sallah ba, abin da ya haɗa shi da sallah shi gini da gyara ba abin da ya haɗa shi da sallah. Sallan daban, wani abu ne Wanda ya ƙunshi abin da ta ƙunshi aqwal wal af'al, zantuttuka da ayyuka, karatun Qur'ani, kabbara, tasbihi, ko sannan kuma da ayyuka, ruku'i, sujada, tsayuwa, zama, wanda ake buɗe shi da kabbaran harma Allahu akbar, a rufe shi da sallama assalamu alaikum, shine sallah. To duk wannan abin yana cikin sallah ne? Ba shi ciki. Saboda haka ka ɗauko su ka kawo kawai dai a ruɗa me sunan shi, a ruɗa mutane kawai shi ne za ka kuma ka ruɗa wawaye ne wanda bai san abin da yake ba. Aji wani ya cewa ai tuwon da kake ci yau annabi ya ci wannan tuwon ba, wai yana raddi ne ma Ahlus sunna, kun ce abin da annabi ya ba bid'a ne, to ai kai ma annabi ya ci wanda kake ci ba, annabi ya sa rigar da kake sawa ba. Wannan in ka kalle shi sai ka gane ashe wannan kawai ma bai san me yake magana akai ba. Ana magana akan addini, kana magana akan al'ada. To ai bid'a ba ta shiga cikin bid'a da ake magana, ba ta shiga cikin al'ada, ba ta shiga cikin ya gudanar da rayuwa, tana cikin ibada ne. Dan shi ka'ida ta usulul fiqh suna cewa al-aslu fil mu'amalat, al-aslu fil adat al-ibaha. Asali a cikin me al'ada shine menene halal. Duk abin da ya shafi duniya to asali a cikin halal ne, sai in shari'a ta zo ce magana akai sannan sai a samu mene, sai a samu iyaka. Amma abin da mutane suka taso suke rayuwa akai, wannan musulunci ba ta ce komai ba, shikenan a ci gaba. Wannan kenan. Ba a sa riga yi makwalli ba, ba a sa riga kaza. To je ka karanta ma Shama'il Muhammadiyya, ka ga irin kayan da annabi ya sa, da jubba ne da wane da waye duk da ya sa, mai maballi duk ya sa. Ka je ka ga takalmin da ya sa, ya sa takalmi mai igiya sallallahu alaihi wasallam, duk an duk ya sa. To sai ka ga ai bai ci abinci cokali ba bid'a ne, bai hau mota ba hawa mota bid'a ne, bai kaza ba, sai su dinga lissafo abin da ya shafa rayuwa. Sai su ce maka bid'a bai sa hula irin naka ka cire kube ka yar. Wai sai mutum ya tasa mutane sai mai da su wawaye, kuma da gangar fa. Ni ina da cikakken fahimtar cewa a lokacin da yake faɗe shi ya san kawai ƙarya yake yi, kawai ya tasa wawaye ne, kawai a kore ne a sha da ƙarami. Allah ya tsare mu. To wannan al'asulu ke yake cewa ahun ya ce wa hadha mibahu li anna al-asl fil adati al-ibaha. Saboda asali ka'ida dangane da abin da ya shafi al'ada shine halas, komai halas ne, sai in shari'a ne ta zo ta ce banda kaza sai ya zama haram. Saboda haka yanzu an sake ka kai yadda za ka yi. Da Qur'anin da ake karantawa me ba rubutu ne ba, da alƙalami da me da tawada ba, ana rubuta shi a cikin fatu da takardu ba, daga ba cikin fatu da mai ganye ba, daga baya aka samu takardu ake rubutawa, daga baya aka samu bugun dutse ko daga baya yanzu an zo ana mai farintin. Kaga duk sauƙaƙa hanya ne. Saboda haka ba za ka ce ai yanzu Qur'anin nan bid'a ba ne, ba ka ce bid'a ba ne. An gane? Wani ma zai ce maka ai to hada Qur'ani ma bid'a ne saboda ba annabi ya hada ba. Ka manta annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. A zamanin wa aka hada Qur'ani? Ba zamanin sai na Abubakar ba. To duk abin da su waɗannan halifofin huɗu suka yi, manzo Allah ya sa mata lati, ya mai sunan shi, ya mata signing, ya mata signing. Duk abin da suka yi ya mata signing. Dan ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, sai ce al mahdiyyin. Saboda haka ba a kawo waɗannan masail din a sa su cikin cewa wai abin da za a zo ana raddi maka ne kai din ka ce kaza a ibada bid'a ce, sai a ce kai ma dan bid'a ne, ga sunan sama da 50 a tare da kai. Fankan nan da muka kunna, ai annabi bai kunna fanka ba, sai ce maka shi ma bid'a ne. Malam sai ce na biyu, wal ibtida'u fi din, sai bid'a a cikin addini, wa hadha muharramun, wannan to shi haramun ne. Shi ko ɗayan na farkon halal ne, abin da ya shafi rayuwa. Da shi an ka san wani abu wara akwai babu, daga baya aka samu shi, waken soyan ma da babu, daga baya aka samu shi, aka zo aka kirkiro guwara da shi, ake yin wara da shi, kuma ka ci ka ji daɗi. Da wanda ya ci nama da wanda ya ci kifi da kai duk san masu ya ci protein, ka ci protein, baka da kuɗin nama, baka ci kuɗin kifi, Sai ka tuwara a zai na 200 a sa a miya, miyan kuka ko a zuwa ki shi ne ba, ko a tsora mai kwara ɗaiɗai yanda za a ɗora ma wani tsokan nama ya sa a baki gama, sai ka ɗauki waranka sai ka sa, sai ma ka ci. Kaga da babu shi aka kirkiro, kaga wannan ya shafi rayuwa ne, wannan ni'ima ne. Shi za ka gane ƙarƙashin wancan ka'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, za mu zo kan ayan wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A wurin ni'ima sai ce atmamtu, bai ce akmaltu ba, dan an bar ƙofa a buɗe, an bar ƙofa a buɗe, za a dinga samun ƙari na ni'ima. Yanzu da Allah aka ce duniyar tana tsaye ne inda take tun asali da, za a ci gaba kenan? Ai ba zai yi ba. Ai duniyar tana yi tana caccanzawa ne. To saboda haka dole a samu kere-kere, dole a samu kirkire-kirkire, dole a samu sababbin abubuwa, saboda duniya kullum tana ci gaba, kwakwalan dan adam suna ƙara buɗewa. To kaga abin da ya shafi rayuwa kenan, nan ake samu haka. Amma a addini fa, Allah yana son yadda yake so a yi. To shi yasa yake cewa to ibida a cikin addini haramun ne, la'anna al-asl fihi at-tawaqquf. Al-asl fil ibadat, malam ya ce, malamai suke cewa at-tawaqquf shine tawaqqufi, ka kame hannunka, ka rungume, ka kame bakinka, ka tsuke, baka da yadda ka iya sai yadda aka ce ka yi, baka motsi sai yadda aka ce maka, wai kifa inda amri wa nahyi, kawai ka tsaya nan. To shi wannan shine asali a cikin ibada, tawaqqufi, ka kame. Ya za a yi kaza baka sani ba sai yadda Allah ya ce manzo Allah ya faɗa. Zaka gane haka lokacin da aka yi fatahu Makka, da mutanen Banu Hawazin suka ji manzo Allah ya ci Makka da yaƙi, sai suka ce to tunda ko ya zo ya ci Makka da yaƙi ba zai bar mu ba, saboda haka abin da ya kamata shine mu yi shiri mu kai mishi hari Madina, saboda in ka bari aka zo garin ku ai an samu matsala. Sai masu leƙen asiri suka kawo manzon Allah rahoto, ai ga abin da sarkin Banu Hawazin yake shiryawa. Manzon Allah ce to in haka ne mu je mu same shi a garin nashi. Shine suka fito da dakaru kusan 12,000. Da suka zo suna cikin tafiya, dama akwai sabon musulunci, sabon musulunta, ba zai da barin kafirci ba, ba zai da bautan gumaka ba, har yanzu musulunci ba ta riga ta kafa sauya da jijiyoyi ta miƙe kafa a cikin zukatansu ba. Saboda haka idan sun ga yanzu aka samu wani tsohon goji ya ji ana kiɗan wani goji an yi zuciya ya ji ana kiɗan duma ne ko kuma kiɗan tauri, da Allah ba zai taka ba, zai taka. Yanzu kana samun wani alaran ma yanzu ya ji Qur'ani na tashi ma sai ka ji ya karab ya ɗauka, bai bari, saboda abin da ka saba da shi kana ji sai ka ɗauka, sai dai in ka daɗe ka manta, to shi kenan. To shi ne dalilin da yasa suna cikin tafiya sai suka ga wasu mushrikai, wasu mutane sun je sun zauna a wata tushen wata itaciyar magarya, sun rataye takubban su suna neman albarka. Kaga wannan ya kama da abin da suke a jahiliya kafin su musulunta. To da yake ba su san neman albarka daga itace shirka ba ne, saboda har yanzu musuluncin bai karaɗa zukatansu ba. Suna cikin tafiya sai suka ga wata itaciyar magariyar daban. To da yake sun san shi addini ana gina ta ne akan umarni, umarnin wa? Umarnin Allah a kan farko ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da suka ganta kuma ina za su yaki? Kaga suna da buƙata na me? Na neman albarka, suna da buƙatar nasara. Saboda haka suna ganin ashe za a iya neman albarkan wannan itaciyar, ko su je su zauna su dan jum a rataye ta kufa su ma, saboda su samu mene? Su samu albarka ta dan su samu nasara. To amma da yake su sun san in dai addini ne ana gina ta ne akan umarni, ba su je sun yi ba, sai suka ce ya Rasulullah ij'alna zata anwa'in kama lahum zata anwa. Sai suka ce ya manzo Allah, sanya mana, ba mu umarni, mai sanya mana mai maratayi kamar yadda su ma waɗancan muka wuce muna muka ga suna da mai maratayi. Manzo Allah ce subhanallah, sarki ya tabbata ma Allah. Qultum wallazi nafsi biyadi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. To kaga kenan, saboda haka duk wani abin da zaka aikata a matsayin ibada, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki, Sannan yake zama bauta. Kai baka da yadda za ka yi, baka da taka sai yadda aka ce. Yace kala sallallahu alaihi wasallam, me yasa? Yace manzo Allah ya faɗa, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk man ahadasa, man shartiya ce, ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu shine fi'il shartin. Idan ka aikata wani abu, ka kirkiro wani abu, nan ahadasa ne, ka kirkiro wani abu, sai manzo Allah ce fi amrina hadha, a cikin al'amarin wannan. To me al'amarin? Addini. Kaga ba rayuwa ba ke. Ya shigo Madina ya ga suna kilili madabino ko, ya ce ah, ai wannan baya buƙata, ba sai kun yi kaza. Suka ce muna yi ne kamar muna mata aure ne. Sai ce aya da yawa. Yace to ai kawai ku bashi, ba sai lalle kun yi ba, in za ta yi ai za ta yi. To sai shekaran da sai ba su yi ba, sai kuma wata yi inganci yadda ya kamata ba. Sai maza ya ce ku ce ga kuka fi ne mafi sani da abun da ya shafi duniyan ku. Shi maza Allah dama ba duniya kawo shi ba, shi lahira ya kawo shi. Yawwa, shi ba lahira, shi ba dan duniya ba ne, lahira ya kawo shi. Wannan ku ne mafi sani game da al'amarin duniyan ku, fita ta yi sai ba su nan. To amma kaga inda addini ne ba dole haka nan za su tsaya ba, yadda ya ce haka za a yi. To amma dai ya shafi duniya ne ba addini ba ne, nema ne, tajirba ne, sun yi sun gani, shi kenan ƙyale suka ci gaba. An gane? Saboda haka shi yasa ya ce amrina, sai ya ce haza wannan. To wannan hazan in ka ja mata layi, to daga nan duk wanda zaka zo kai magana akan in dai out of cycle na addini ne, to ma kawai ban kaura mutum ke yi. Ana magana ne akan cycle na ibada. To in dai ka kirkiro ma laysa minhu, abin da ba shi a ciki, me yasa ya zama ba shi a ciki? Saboda Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba. Shi yasa suke ta'arifin addini ma shara'ahu Allahu ala lisani nabihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine duk abin da Allah ya shar'anta a harshen manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, imma da nassin alqur'ani, saboda ba bakin da ake jin ayin qur'ani sai yawa sai bakin shi sallallahu alaihi wasallam, shi ake ma wahayin, shi yake faɗi. Duk abin da Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah ne, ko da alqur'ani ne kuwa, ai ba kai tsaye Allah ya magana da duniya ba. Mala'ika Jibril yake ga mai zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya isar da mutane, ya isar ma mutane. Ko kuma wa'ayi na biyu na san hadisi, manzo Allah ya ce kaza kaza, yayi bayanin ayan wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ko. To idan aka samu haka, to shi ma sai ya zama ne, sai ya zama addini. To amma duk abin da ba su fito ta nan ba, to ba addini ba ne. Duk wani ayi ko a bari ba nan ne mabubbugan su ba, to wallahi ba addini ba ne. Da kai wallahi gwanda kai felin felin, mun san felin felin irin wanda aka yi da, wallahi gwanda kai shi da kai ma gwanda ka kwanta kai ta bacci. Saboda ai Bahaushe ya ce da mugu rawa gwanda kin tashi. Duk abin da yake akwai saba ma annabi a ciki, to akwai fushin Allah. Kana saba ma annabi, Allah zai fushi da kai. Kana saba ma annabi, sai Allah ya fushi da kai. To yanzu garin neman gira sai ka rasa ido, to ba gara ka manta da giran sai idan kai tsira ba. Allah ya samu dace. Sai jawabu shart da ya ce fa huwa raddun, to an mayar masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, sai manzo Allah ya ce fa huwa raddun, an mayar masa. Kenan Allah ba zai karɓa ba. Kenan duk dan bid'a Allah ba ya karɓa aikin shi. Amilatun ne nasiba, amilatun nasiba. Allah ya tsare mu. Saboda me? Ba a baka go ahead ba. Na sha ba da misali lokacin gwamna Nasiru El Rufai, ka tafi da ko in ji babu hali da ce bulldozer ne ko bulldozer. Duk titunan da ya yi, sai kai a karan kanka sai ka zo sai ka ga wani lungu ya kamata a yi titi, sai ka zo ka ɗauko gireda a rushe ma mutane gidaje, ka biya su compensation. Mu ɗauka ma ka biya su compensation, zan biya ku kaza, sun ce mun yadda ka zo ka rushe, ka zo ka lelaye titi nagartacce irin nashi.
Sai ka gama tsaf, kawai sai ka kama hanya, sai ka niki gari, sai gidan gwamnati, sai ka je ka cika takarda, ka ce kana son ga gwamna, kuma ka ci za a baka izini ga gwamna. Sai ka je, sai ka zo mashi da takardu na lissafin kuɗaɗen da ka kashe a kan titin da ka yi daga kamfanin Fate zuwa Tudun Gauɗe, kilomita 3, biliyan 4 misali. Sai ka ce ka zo ne a biya ka. Lallai za a kari na wai sa ka in ma an tsaya a nan, a ina ka je kai wato farko count charges da za a yi maka in an ga dama, sai igiya ce rara. In aka fara charges ɗinka, kayi mai ake cewa, kayi shiga, kayi mai ake shi, kayi kutse ko kayi impersonation, kayi kutse, za a ce kayi shigan mutu, kayi kaza, kayan mutane banna, ka rushe mutane gida, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk sai an maka, sai ka nema kanka da kyar. In ma duk ba a yi wannan ba, zai biya ka? Zai ce maka wai saka da umarnin wa da yawa. Ai ka'ida sai an buga tanda ko ma aka buga tanda sai a watsa, shikenan sai ka zo, sai ka zo na sai ka cicike, shikenan sai a ce an maka awarding contract, sai a baka mobilization, sai a ce ka je ka yi. To duk ba a yi ko ɗaya ba, kuma gashi kai titin, ko sisi ba wanda zai baka. To in shi bai baka ko sisi ba, to Allah ne za ka mai kutse? Allah za ka mai kutse? Ai ko hankali ma kaga babu a nan. Ai Allah ya tsare mu. Yace wa fi riwayati, a cikin wannan riwaya, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ka ce ba kai kai ba, a sorry, ba kai ka kirkiro ba, kaga ana yi ne kai ma kai. To nan shi ma bai tsira ba, riwayar Muslim ne nan. Sai manzo Allah ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata aiki, sai ce amalan nikira ce kenan, kowane irin aiki inda da suna addini ne. Ya ɗauko duk wani aikin da zaka yi da sunan bauta, laisa alaihi amruna, manzo Allah ce babu yawon mu a ciki, ba mu ne muka ce kai ba. In an ce ayi kaza, aka ce in ji wa, in baka ce in ji manzon Allah ba, to wallahi ka tashi aiki. Shi yasa manzo Allah ce fa huwa raddun, an maida masa, ko kai Allah ba zai karɓa ba. Dole sai akwai yawon manzon Allah a ciki. Ku gane shi Ubangiji ta'ala yana so a bauta masa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To da ya kaddar haka, sai kuma bai bar mu bauta ma Allah yadda muka ga dama da tunaninmu ba, da molanka kowa yadda yake so. A'a, Allah yana son uniformity. Shi yasa sai ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam tilo shi kadai, kuma ba hada shi fa da wani manzo ba, dan hukunci shari'an aikin ana so a samu iri ɗaya. Ya zo shekara 23 ya koyar da mutane, ya sanar da komai, duk abin da ake buƙata ya sanar, ya gaya, ya faɗa shi kadai. A hajjatul wada ya tara duniya sahabbai, ya ce khuzu anni manasikakum, ya ce ku karɓa duk ibadunku daga gare ni, ku karɓa daga gare ni. Kuma kafin nan Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To da wannan sai ya zama na an rufe ƙofa, an yi seal, ba wani abin da za ka yi da sunan ibada matuƙar ba yawon annabi a ciki kuma ya zamta karɓu. Wallahi sunan shi aikin banza har da wofi a sama. Aikin banza ne har da wofi a sama. Ka san an yi malmalantu akan ɗora wani a sama ko? To wannan aikin banza ne har da wofi a sama ma. Don wallahi babu ladan ko sisi sai fushin Allah madaukakin sarki. Saboda bid'a ne. Kuma in ka rayu a haka ka mutu, to billahi lazi kana da matsala, don ko ruwan alkautar ma ba za ka sha ba. Bid'a na daga cikin dalilin da ke hana mutane su sha ruwan alkautar. Manzo Allah sallam zai gangara, zai jira al'ummansa, Allah samu cikin masu gangarawa. Daga nan za a tashi duniya. Daga cikin alamomi keɓantattu na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam shine hasken hannu daga nan zuwa gwiwa, hagu da dama, fuska da kafafuwa zuwa idan sahu na alula. Haka ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurral muhajjalina min athar alwudu. Haka annabi ya faɗa.
To kuma za yana da alkausar nashi. Wasu malamai suka ce kowanne annabi yana da nashi alkausar din, amma na mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ya fi na duka sauran. Asalin mabugar ruwan tafkin alkausar na annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidan aljanna ne. Yadda ka dai a ce ruwa daga wata zuwa famfon gidanka ko, to wannan tafkin asalin mabugar ruwan da ke gangarowa ya taru daga aljanna ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa tsawonta tafiyan wata guda, zurfinta ma haka, kofi da za a ɗiba ruwan a sha kamar taurari ne a sama. Wannan yana nuna maka yi adadin kofunan birjik, ba maganan turereniya. Manzon Allah ce ya fi nono fari, daɗin shi ya fi na zuma, ƙamshin shi ya fi na almiski, flavor ne. Yanzu ran sallah ko baka shan fanta, ka sha fanta ran sallah ko, saboda in kai getsa ka ji wani daɗi, musamman mata. Ka ji wani in kai getsa, in ka sha fanta kai getsa ya kake ji, kake ji wani daɗi ko. To wannan ya fi almiski, ƙanshin almiski. Ka tara duk wani flavor, duk wani ƙanshi a duniya, ka dunkula shi ya baka ƙanshi ɗaya. To ruwan alkautar ya fi wannan ƙanshin. Manzala ce wanda ya makwal ɗaya ka sa ka tsotsa ka haɗi, ya ce bai sake jin kishi har abada. To kuma matsalar shi ne, manzala yana can yana jira al'ummar su gangaro, wasu fara gangarawa, sai ya tada kai, sai ga wasu can da hasken hannuwa da fuska da kafafuwa, amma mala'iku suna kange su, suna kaɗa su da duka. A sai ga ai ba bambancin su da al'ummar shi. Sai manzo Allah ya ɗaga murya ya ce ummati ummati, al'umma ne ku ƙyale su gangaro. Mala'iku sai su wai ko su an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke laysu bi ummataka, ai wa'annan ba al'umma ka ba ne, kad baddalu wa ghayyaru ba'daka, sun canza addini, sun jirkita bayan kai, abin da ka bar shi ba shi suke yi ba. Manzo Allah ce ai nesa da su. To ka ga mu kuma ranar wanda zai karɓe ka, wa zai belin ka? Ai shine mai belin sallallahu alaihi wasallam. To wanda zai belin ka ya ce ai tafi da kai, to ka gaya mu kuma wanda zai belin ka ai ba. To ko tun wannan ne kawai matsala da dan bid'a zai samu, ko shine kadai, wallahi ya ishe ka ka tsoraci bid'a ka kaure mata. In ka ganta ka mai da ita kaman zaki, dan kaga zaki ba za ka tsaya, gudu za ka yi ƙarshe. To haka ya kamata kai ma bid'a. In wannan shine kadai matsalar da za ka samu, ai daga nan mutum ya tashi aiki. Saboda ka in aka ce maka bid'a ce, wallahi ka bari. Kuma matsalar ita bid'a kankara ce ko kansa, yadda ka san kansa haka bid'a take. Kaga takan tsuro ne a inda yake ba wurin ta, in kuma ta tsuro sai ta kashe inda ta tsuro. Shi yasa duk bid'an da ka ɗauko yau ka zo da ita, zaka ga ai ta zo ta kashe wata sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata bid'an da ake yau wallahi ta kashe sunnan Annabi ne. Kana daga bid'ar zaka ga sunnan a wurin. Ka'idar kenan. Yanzu manya-manya da ya kawo yake zai ba misali in mun zo kai, ba maulidi ba, maulidi ba, bikin maulidi ko ita ce. To ana yi saboda me? Haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai haka ne, hadisi ya tabbata manzo Allah yana azumin Alhamis da Litini. Aka tambaye shi dalili, ya ce Litini ran da aka haife shi. To ashe in za ka yi koyi da Annabi sai ka me? Sai ka azumi shi, kaga to kaga sunnan kenan. Sai ka koma ka zama azumin ran, ka rinka azumin Litini. Zuwa suke azumin Litini Ahlus sunna. Ta kuma waɗanda suke azumin Litini Ahlus sunna ne. Ranan da manzo Allah ce ran da aka haife shi, tabbas ranan ran Litini aka haife shi, amma nawa ga wata akwai saɓani gurin malaman tarihi. 12 da aka ɗauka ita ce zance mafi rauni cikin kwanakin ga wata. Su ma can wai su ma can suna da lissafin kalanda ne a wancan lokacin, kaza ga watan kaza, ba su da lissafin kalanda. Wannan kalandan hijiriya da muke magana a kai, a ce yau 20, yammacin 20 ga wata, daren 21 ga wata ko Sai na Umar dan Khattab shi ya kirkiro kalandar musulunci. A zamanin shi aka kirkiri kalanda. Umar dan Khattab ya ga sauran suna da kalandojinsu kaza kaza kaza, musulmai ne ba su da shi, shi ya kamata ma ya tsari. Ya zo ya haɗu da sauran sabai, aka yi ittifaki a samar da kalanda. Aka yi ta kai ko moto daga ina za a fara ƙirga. Aka ce aiko Annabi sallallahu alaihi, suka ce a'a kaza kaza kaza, suka yi ittifaki ne daga hijira. Saboda hijira wasu suka ce yaƙin Badar, wasu suka ce a dai ɗauka daga hijira, lokacin daga hijira zuwa Madina lokacin musulunci an buɗe wani sabon faifai, sabon shafi na rayuwar musulunci. Dan rayuwar da aka yi a Makka rayuwa ne da kunci, zuwa Madina aka buɗe wani sabon faifai na musulunci na ci gaba da izza, aka ce a ɗauko daga nan. Shi yasa duk lissafin da aka ɗauko sai a ce hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara kaza. To kaga ne malai yake cewa to wannan ita ce matsalar. Saboda haka ko ba komai, ko saboda asaran rayuwa, mutum ya kaurace ma bid'a. Kuma sai mutum ya ce abun ba kyau ne, eh ba kyau a mahanga ta shari'a, amma kai a wurinka da kyau. Dukkan abu in baka ije shi a wurin shi mummuni zai yi. Yanzu matanka kayi abokai na kunya, za su zo gidanka, sai ka siyo kaji, sai ka aiko mata da shi, ka ce a yi farfesu. Ka aiko da doya da kayan miya, ka ce a yi takwara. Ta gama haɗa abincin kaf, aka yi farfesun na, aka yi miyan kaji, aka buga sakwara irin mai taurin nan, sai ka taɓa ruwa sannan ka yi haka ka ɗauka. Da ta gama sai ta ɗibo siga, siga fa, siga dai da ka sani, sai ta zo ta fara a miyan, sai ta juya, kuma sigan ya fito can, shikenan sai ta kawo. Da Allah, in dai har ka isa, wanda me aka yi maka? Wulaƙanci, cin mutunci, ko an maka abin kirki? Kunyata ka aka yi ko ba kunyata ka aka yi ba? Kunyata ka aka yi. Zai ciwu? Na'am, kai ba mai moci ba ne fa ka tuna. To wannan zai ciwu maka? Shi Allah baya buƙatar ibada, ba abin da bautanka take mishi, balle ka ce tunda shi yana yunwan ibadanka in kai dole sai ya karɓa. A'a, mawadaci ne shi, kamanta ka kamanta, baya bukatun komai a gurin kowa, kawai ya dora maka ne haka nake so kai in baka lada kuma. To sai kuma kai yadda kake so, kana tunanin Allah zai karɓa. Yanzu manzon Allah ya zo ya shekara 13 a Makka, duk bala'in nan ya ɗauka, duk caran nan ya ɗauka, sabai suka bakar wuya, har a ittifaki za a kashe shi. Manzon Allah ya ce hijira ya bar Makka ya koma Madina, a zo yaƙin Badar, a zo yaƙin Uhudu, a fasa mishi kai, a cire karya mishi haƙori, ya je da'i a fasa mishi kai. Sabon annabi an musu miyaku, wasu sun yi shahada, duk saboda ba addinin nan fa. Dan Allah duk yayi ya gama, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Manzo ya ce karɓa daga gare ni, kuma shikenan ya tafi gidan tsira ya huta. Kai kuma sai ka zo ka zama bankaura, ka ɗibo na ba na annabin ba. To in ka zo na kai nazari da hankali, to me hikima ko annabin kenan? To me yasa annabi ya wahala? Me yasa ya ci karo da wancan jidalin? Me yasa ya jure mata? Kuma yanzu kayi nan shi annabi ya yi gabas, kai kai yamma. Na ba sha ba da misali, ran sallah baban ka ya siyo maka shaddar da fi kowanne tsada, buwa ko kowa gambar, a siyo maka buwa, ai maka ɗinki tsamiya ko akka, ai maka tokare ɗinkin tsamiya, ka sai fi kowanne tsada, a haɗa maka riga da ciki da wando, ya je ya siyo maka takalmi na sarakai, ya siyo maka hulanka kube gilas mai kwalba ake cewa ko menene kuke cewa, ya siyo maka agogonka mai tsada Rolex, sai ya kawo maka ya ce to wannan shi nake so ka sa ranar Idi.
Allah ne. Shi nake so ka sa ran idi, kai kuma ranar idi ya fito, kai kuma sai gwagwaranka ta ce kai kawai, sai wani ya ce ai akwai wani sabon yadi, wallahi gashi ba tsada amma dai akwai aminci. Sai mai sunan shi ai 20 kamaraya, ba tsada amma Allah akwai aminci. Ka ce kai ina yake 20 fari, wallahi in ka same shi ka sa aka yi maka fari ka je idi, ai wallahi za ka daɗe kana mura. Nawa nawa zai ce maka yadi ₦500. A yadi nawa zai bari ga a ce maka yadi 10, 5,000. A aiko akwai sauƙi kuma ga aminci, sai ka zo ka siya ai maka kwado da linzami. Kawai shi kenan an fito zo mu tafi idi, kai sai ka fito da 20 kamar aya. Hawa yanzu mai kai mai kayi mutunta mahaifinka ko ka tozarta shi? Ai baka mutunta shi ba. Inda kayi value abin da ya siyo maka shi zaka sa. To amma kaga sai ka buge da sa kaskantacce, ka bar wanda yake mafifici. To duk abin da wani zai baka bayan na manzon Allah ne. Yadda kaga manzon Allah tsakanin shi da sauran bayi tazaran sama da ƙasa, to haka maganar shi, haka sunnan shi, haka shiryen shi, duk wanda ba shi ba inda zai baka to bambanta. Ai bambancin abin da annabi ya zo da shi da abin da wani ya kirkiro kamar bambancin annabin ne da kai. To yanzu wannan sunan shi taɓewa ko riba? Taɓewa. In dai haka ban da annabi ka je ka ɗibi na wani, to wallahi ka taɓe. Allah ya tare mu. Ƙarfe nawa ake kiran sallah? A tsaye da sallah ƙarfe nawa? Na? A tsaye da sallah ƙarfe nawa? Minti 5 kiran sallah da tsaye da sallah minti 5 ya kaɗan. Ya ai an kira su ne, ko kafin ka gama kiran sallah ka ci minti 2, minti 3 kuma kafin ya alula ya fito gida ya zo, zai ji kuna ta da sallah. Ya ce gaskiya ba ku kyauta mun ba. Ku yi adjustin da gaskiya, akalla a samu minti 10 tsakanin kiran sallah da tada iqama. Sai a zo mai mutum na zaune a gida, sai ji an ce hayya ala sallah, sai ya tashi ɗauki buta ya je kama ruwa, ya je alula, ya fito ya zo, a zo a tada iqama da shi. Ai kaga zai dan ishe ladan da ladane nake dama ba harkan kiran sallah na ladane ne ko ku ne masu kiyaye wa mutane lokacin sallah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ina ganin sai mu tsaya a nan kawai, saboda za mu tashi sabon zance ne, nau'o'in bid'a din na addini shi za mu tashi. Wannan duk ya zama a kaman shimfiɗa ne akan abin da malam zai tattauna mana a cikin littafin. Malam zai kawo mana nau'in bid'a din a cikin addini. Akwai bid'a wanda ya shafi aqida, itikadat, akwai bid'a wanda ya shafi aiki. Duk malam zai mana magana da kuma hukuncin kowanne a ciki. Na'am.
Ina ganin wancan ya fi ka sanin annabi, shi yasa yake so ya gaya maka abin da ya kamata ka yi saboda ka cin mashi.
A cimawa.
Ka yi tsani da shi domin ka kai ka wajen annabi, saboda shi ya fi ka sanin annabi.
Idan amalanka ba wanda zai ce wai zai zo ya tsara maka yadda za ka yi aiki shi ya kai ka, ai ba wani wanda zai kai ka kan wa man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasbuhu, haka annabi ya faɗa. Yace duk wanda aikin shi ya dakirar da shi ya ja shi baya, to dangantakan shi kowa ya kake da shi karka ba zai ciyar da kai gaba ba. Ba wannan da zaka ce sai ka bi ta gurin shi sannan ka ce oh ai kamar yadda tsakaninka da Ubangiji kai tsaye ne, wai za ka alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watid da'i idza da'ani. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ne, da'a za ka yi mishi kai tsaye, shine kadai a gabanka, da kai da duk wanda kenan dukkan ku shi za ku yi ma biyayya. Shi ai abin da zai yi kawai zai isar maka da saƙon annabin ne, kuma zai isar maka da na annabin ne ba nashi ba. In ya canza maka da na annabin, kaga to nan ya ije ka a matsala.
Kaga kenan in kana neman makiyinka lamba ɗaya to same shi, saboda zai sa ku raba riga, ku raba gari ke da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ballighu ya ce anni, ballighu anni, ku isar daga gare ni, ku isar daga gare ni. Kaga ba daga kanka ba. Shi yasa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sak ne. In ba sak a la ilaha illallah, babu sak a Muhammadur rasulullah, to tabewa ya tabbata ga duk wanda ya tafi a haka. Babu sak la ilaha illallah, sak babu shirka, babu riya. Muhammadur rasulullah sak, sunna ba bid'a. To shikenan ka kai mutun ya kai bantan shi. Amma in aka yi raba kafa a kowane ɗaya daga ciki, to shikenan an samu matsala. Allah ya tsare mu.